Yanzu za mu ba da dama idan kuna da 'yan tambayoyi sai a yi a cikin 'yan mintunan da suka rage. Amma gabanin ku fara, sai dai tambayoyinku kar su wuce irin wannan da suka shafi sallah. Amma gabanin mu yi, zan yi amfani da wannan dama wajen gabatar da ta'aziyyar mu daga wannan majalisi akan rasuwar babanmu, kuma ɗaya daga cikin iyaye da suka zama jagororin tun a farko wajen kafa wannan majalisi. Idan ba ku manta ba, wannan masallaci an gina shi ne bayan lokacin da aka rusa masallacin Gwallaga aka maida shi ya zama makaranta. To makarantar kuma ai lokacin da take zamanta na Iqamatu Sunna a wancan lokacin, Sheikh Dawud ibn Muhammad, Allah ya masa rahama, shine shugaban kwamitin makaranta. Haka yana cikin waɗanda suka riƙa yin sallah a wannan masallacin, kuma ya zama wanda yake da ruwa da tsaki a cikin kusan dukkan harkokin sunna na wato wannan gari na Bauchi, kuma an ce a jihar Bauchi gaba ɗaya, musamman kuma abin da ya shafi masallacin Gwallaga. Yana ɗaya daga cikin abin da yake zama shaida akan nagartar dattijo shine kulansa da masallaci. Kowa ya shaida cewa Sheikh Dawud, kai ka fi iya cewa ma ya fi zama a masallaci sama da zamansa a gida. Kusan koyaushe ka gansu a masallacin Gwallagan nan, shi da waɗannan sauran dattijai, kullum rayuwar a masallaci ne. Wannan bawan Allah muna kyautata masa zato, wala nuzakki alallahi ahada. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Sunnar da ya so ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙaunar da yawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa manzan Allah ya cece shi. Allah kuma ya sadar da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa ƙoƙarin da ya yi akan raya sunnarsa. Kowa ya san yadda Sheikh Dawud, Allah ya shi ɗaya daga cikin mutane ne waɗanda suke da zuciya, amma akan magana ta addini ko menene, inda an zo da dalili zai sauka akan ra'ayinsa. Kowa ya san shi inda a mu'amalarsa ne mutum ne da Allah ya shi mai zuciya. To amma kuma akan abin da ya shafi addini da ilimi yana daga cikin malamai dattijai da suka fi kowa sauƙin kai. Dukkanmu nan a nan 'ya'yansa ne, mun ci alfarmarsa a hanyoyi da yawa na karatunmu, amma haka zai zo ya zauna a ƙasa a ƙarƙashinmu. Dukkanmu nan da ka sani, musamman ɗaliban ilimi da muke Bauchi da waɗanda muka taso da ma waɗanda suke bayanmu, Sheikh Dawud zai zauna kuma zai nemi littafin da za a karanta kuma a yi karatun tare da shi. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu tsawon kwana mai amfani irin nasu. A ce ka daɗe a cikin rayuwarka kuma ya zama kullum a cikin hidimar addini kake, kuma addinin a kan sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a kai aka san ka, a kai kai samartaka, kuma a kai har ka bar duniya, a kai ka haifi 'ya'yanka, a kai ka tarbiyantar da su, a kai ka tarbiyantar da 'ya'yan waɗansu, duk a ce rayuwarka a haka ta ƙare. Kai, wannan bawan Allah, Allah Ubangiji ya sa mu gaji irin hanyarsu. Kamar yadda kuma nake isar da ta'aziyya kuma ga mutanen 'yan uwanmu a Gombe da kuma ma Najeriya gaba ɗaya da rasuwar ɗan uwanmu kuma abokinmu a cikin da'awa, Malam Abubakar da aka fi sani da Abubakar, Dr. Abubakar Pharmacy, shi ma da Allah ya wa rasuwa a cikin kwanakin da suka gabata. Duk wannan yana daga cikin abun alheri a ce mutum a cikin harkar addini da gwagwarmayar da'awa ta sunna, akan haka ne mutum ya rayu, akan haka mutum ya bar duniya. Allah ka sa mu ma mu mutu akan wannan hanya. To, alaikum salam wa rahmatullah.